Jaruma Fulani ta shirin Labarina ta rasu. Haƙiƙa duniya kwata-kwata ba matabbata ba ce, ba kuma gurin zama ba ne na dindindin. Tun kwanaki 2 da suka wuce, masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ta tafka wani gagarumin rashi na jaruma Jidda, wadda aka fi sani da Fulani a cikin shiri mai dogon zango na kamfanin Saira Movies, wato shirin Labarina.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallo da bibiyar mu a daidai wannan lokaci, kamar da yadda kuke gani, sallar jana'iza kenan aka yi bayan idar da sallar Juma'a na Jidda Muhammad Kwantagora, wato Fulani a Labari Na, wadda aka aiwatar a nan fadar mai martaba a sarkin.
Kasancewar wannan jaruma, wato Fulani Labarina, ba ta yi wani suna a duniya an santa sosai ba, domin shirin Labarina shine shirin ma da aka fi saninta da shi. Amma duk da haka mutuwarta ta karaɗe ko'ina a cikin masana'antar Kannywood kuma ta jijjiga 'yan masana'antar. Sannan su kansu makallata fina-finan Hausa, musamman makallata shirin Labarina, sun jijjiga da wannan mutuwa. Aminu Saira, wato mamallakin shirin Labarina kuma mamallakin kamfanin Saira Movies, ya wallafa wannan labarin mara daɗi na mutuwar Fulani, wanda shi ma kanshi Aminu Saira ya ɗauko wallafar labarin mutuwar ne daga shafin TRT Africa, inda shafin TRT Africa a wallafarsu suka rubuta cewa Allah ya yi wa matar Sarkin Gabas ta fim ɗin Labarina rasuwa. Ga kuma wallafar da muka ɗauko ta kai tsaye daga shafin Instagram na Aminu Saira, inda ya ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanki da rahama mai Jidda. Allah ya sa aljanna ce makomarki.
To, salamu alaikum. Da farko dai suna na Hauwa Musa Adam, wacce aka fi saninta da Kilishi a cikin shirin Labari Na.
A yammacin yau rahotanni na nuni da cewa an samu rashin ɗaya daga cikin abokiyar sana'ar ku a masana'antar Kannywood. Ya wannan rashi ya zo muku, la'akari da cewa ku ne abokan sana'anta?
Gaskiya rashin Fulani wani abu ne wanda ya taɓa zuciyata sosai, ba ni ba, yau na amsa wayan da ban san adadin shi ba. Saboda kusanci na da Fulani, kusan kowa a industry da mutane suke kira su tambaye ni rasuwan Fulani, wanda ina bikin 'yata a yau ɗin nan, gobe ne ɗaurin aure. Wallahi kusan rasuwan Fulani ya tsayar min da komai. Na ji rasuwanta sosai fiye da inda ake tunani saboda zaman da muka yi da ita.
Ya za ki bayyana halayen marigayiya, musamman ma a abin da ya haɗa ku sana'a idan kuna aiki tare?
Gaskiya dai Fulani ba wai aiki muke tare da ita ba. Kusan Fulani mun kwana ɗaki ɗaya da ita tsawon kwana 40, mun kwana ɗaki ɗaya da ita tsawon kwana 30. Fulani mutumiyar kirki ce, kuma Fulani damuwan wani ma bai dame ta ba a rayuwa ita gaskiya. Kuma kusan Fulani HD ta ce, amma respect ɗin da take bani, kusan in ce maka a kaf industry da nake mu'amala da sa'anni na kamanta, wallahi babu mai bani wannan respect ɗin. Mutumiyar kirki ce, ta rasu ta bar yarta guda ɗaya.
Kamar yadda kuka ji a wannan tattaunawa da shafin Albarka Rediyo suka wallafa, inda suka tattauna da ɗaya daga cikin jaruman shirin Labarina, wato Kilishi, wadda ta nuna kaɗuwa da damuwa sosai akan wannan mutuwa ta Fulani Labarina, wanda ta ce har bikin 'yarta da za a ɗaura aure ta dakatar a dalilin wannan mutuwa. Kuma kamar yadda kuka ji, Kilishi ta ce marigayiya Mai Jidda, wato marigayiya Fulani, ta rasu ta bar 'yarta guda ɗaya. Akwai wata magana mai matuƙar muhimmanci wadda take da alaƙa da wannan mutuwa ta jaruma Jidda, wato Fulani Labarina. Kuma mun samu wannan wallafa ne daga shafin Facebook na Ahmad Nagudu. Ga kuma wallafar kamar yadda Ahmad Nagudu ya yi ta, inda ya ce, Saƙon neman afuwa da yafiya daga Fulani Labarina. A wani saƙo da Jidda, wato Fulani Labarina, ta sanya a status ɗinta na WhatsApp a ranar 6 ga watan Nuwambar shekarar 2025 ɗin nan, a lokacin da take tsaka da fama da jinya, Ta bayyana cewa, "Assalamu alaikum, don girman Allah ina neman addu'arku. Sannan kuma don Allah duk wanda na yi wa laifi ya yafe ni, don Allah." Wannan saƙon na nuna tsananin ciwon da take ji a lokacin, wadda duk da kusancina da ita ban san halin da take ciki ba, har sai da na ga status ɗin nata a lokacin. Wannan yasa nake tambayar ta ko me yasa take irin waɗannan kalaman masu kama da wasiya? Duka dai, in ji Ahmad Nagudu, kamar yadda ya wallafa a shafin nasa. Ahmad Nagudu a wallafar tasa ya ci gaba da cewa, ganin bata bani amsa ba, yasa na kira ta kai tsaye muka yi magana. Take gaya min yanayin jin jikin da take yi sakamakon ciwon olsa matsananci da ke damunta, wadda kamar yadda ta sha gaya min a wasu lokuta, har ana tunanin kamar akwai jifa ko sammu a cikin jinyar tata, saboda tsananin ciwon idan ya tasar mata, nakan yi ƙoƙarin kawar mata da wannan tunanin duk lokacin da take jin hakan. Daga ƙarshe Ahmad Nagudu a wallafar tasa ya ƙarƙare da cewa, tun daga wannan lokacin Allah bai sa mun sake magana ba, kuma jin ta tsawon kwanaki shiru bai sa na kuma kiranta ba, saboda uzurrukan rayuwa, har zuwa yau ɗin nan da Allah ya ɗauki rayuwarta. Allah ya ji ƙan Hauwa'u Jidda Muhammad Kwantagora da rahamarsa, ya sa jinyarta ta zama kafara gare ta. To amma wani abu da mutane suka ƙule da shi, suka fusata da shi akan Aminu Saira, wato mai kamfanin Saira Movies kuma mamallakin shirin Labarina, shine ƙin ɗaga ƙafa da ya yi wajen haska fim ɗin nasa na Labarina. Mutane suna ganin cewa bai kamata a wannan satin ya saka fim ɗin ba, a dalilin wannan rasuwa da aka yi. Kamata ya yi kara ya haƙura sai sati na gaba sai ya ci gaba da haska fim ɗin.
Amma Malam Aminu Saira, magana ta domin Allah, magana ta gaskiya da gaskiya, abin da ka yi baka kyauta ba ko kaɗan. Dole sai mun gaya ma gaskiya. Shi fa rai guda ɗaya ne, idan har ka rasa shi ya tafi kenan, har abada ba zai dawo ba. Su kuma kuɗi a nan gidan duniya, idan ka rasa su yau, gobe Allah zai iya baka wasu. To a wannan ɓangaren ka nuna mana kai babu ruwanka da ran mutum, kawai kuɗinka ka sa gaba, business ɗinka ka sa gaba. Ba ka da wani dalili ko hujjan da a yau Allah ya ɗauki ran Fulani, gobe kuma wai ka haska fim ɗin Labarina. Haba Malam Aminu Saira, me kake nema a gidan duniyan nan da Allah bai baka ba na walwala da jin daɗi na rana ɗaya kawai da zaka kawar da kai ka nuna alhini, ka nuna kai ma mutuwan nan ta taɓa ka, kakka haska fim ɗin nan, amma sai da ka haska shi? Wallahi baka kyauta ba. Yanzu misali akwai ɗan uwanka Naziru Sarkin Waƙa a cikin fim ɗin nan. Misali a ce shine Allah ya ɗauki ran shi, dan Allah washe gari zaka haska fim ɗin nan? A saka technology a ciki. Malam Aminu Saira, kana da ilimin addini, akwai tauhidi a kanka, amma ban san kuskure ko tsautsayin da ya ja maka ka aika wannan abun ba, wanda ko da mutum mara ilimi ne da ƙyar zai yi wannan abun. Wallahi dangin Fulani ba za su ji daɗi ba. Ko ba komi ka ɗauki ran mutum da daraja na rana ɗaya dai kawai, kai haƙuri ka sadaukar, ka bari sai sati mai zuwa ka haska fim ɗin nan, amma ka kasa haƙuri saboda abin duniya. A nan fa za ka samu abin duniyan nan, a nan za ka bar su, ba za ka tafi lahira da su ba wallahi. A rinka daraja rai. Kuma dole in magana, yana ɗaya daga cikin masu tasowa a masana'antar nan ta Kannywood, kuma na ga tun yanzu ba a ɗauki ranmu da daraja ba. Dole amma yadda abin da ake raina, wallahi baka kyauta ba Malam Aminu Saira, magana ta gaskiya kenan.
Allahu Akbar, rayuwa kenan. Yanzu kuma bari ku ga wani shiri wanda marigayiya Jidda, wato Fulani Labarina, take tattaunawa da masoyanta, wato a lokacin da take raye, kamar yadda shafin Fact News Hausa suka wallafa.
Yau dai bari in shiga comment section ɗin mutane in ga da me suka zo da shi. Menene sunan Fulani na ainihi? To, da farko dai sunana ne Jidda Muhammad, an haihe ni a garin Kontagora, Niger State. To kun dai ji garin da na fito. Kin taɓa fuskantar wani ƙalubale da ya taɓa sa ki kuka? Eh to, ba za a rasa ba. Babu wanda zai ce bai taɓa fuskantar ƙalubale ba a rayuwar shi. So to duk abin da ya faru ya wuce, ya riga ya wuce. Da wa kika fi jin daɗin yin acting? Ina jin daɗin aiki da mutum ko ma wane ne, in dai labari ya riga ya haɗa ni da shi. Masarauta na birge ki? Don gaskiya role ɗin Fulani ya karɓe ki a Labarina. Gaskiya ne, ina son sarauta gaskiya, amma tsakani da Allah ban gaji sarauta ba.
Kawai dai yanayin maganan ne haka, kun gane ai. So amma ni bani da wani alaƙa da sarauta gaskiya. Kin taɓa yin wata sana'ar kafin zuwan ke Kannywood? Eh, na taɓa yi sana'o'i ma daban-daban. Ina sai da takalmomi designers na maza da lace haka na mata. So dama ina da sana'a na gaskiya tun kafin in zo Kannywood. Waye uban gidanki a Kannywood? An zo wurin. Gaskiya iyayen gidana suna da yawa gaskiya. Akwai su Yaya Ali Gumzak, akwai su Yaya Tijjani Asase, su Yaya Sani Danja, Yaya Yakubu, kai da dai sauransu, su Muhammad Salisu, manajan Tauraro a TV. Uban gidana ne kuma ya taimake ni sosai da sauransu. So iyayen gidana dai ba zan iya lissafa su ba, sai dai in ce duka na gode, Allah ya faranta musu. Don Allah da gaske ko a zahiri kin isa haihuwar Amira ta shirin Labari Na? A'a. To, so yan comment section ku duba ku gani. Na bar muku sanin wannan, ku tantance ku bani shekaru da kanku, na bar muku sani. Wani yare kike ji bayan Hausa? Eh to, da farko dai kamar yadda na faɗi, ni Bahaushiya ce, kuma yaren da dai zan ce ina ɗan ji shine ina jan Hausan Kano daidai dai, dan sai Sakwatanci, saboda ni na yi karatu a GGCSS Aliero, Kebbi State kenan, sannan kuma kusan in ce dai a Sokoto na tashi, amma ni haifafiyar 'yar Kwantagora ce. Bari ma in ɗan taɓa muku kaɗan daga cikin Sakwatancin da nake ji. Ni kin ka ce wallahi ba ni na aje shi ba fa, wallahi ba ni na aje wace ta ha to kun ɗan ji kaɗan da na yi muku.